Abubuwa da dama na ta faruwa, musamman biyo bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai akan Iran. Na baya-bayan nan mun fi gani yadda ake fuskantar turjiya a ƙawance da ke tsakanin ita Amurkar da kuma ƙawayenta na ƙasashen yamma, musamman ma a cikin ƙawayen nata ƙasar Burtaniya, ƙasar Faransa, ƙasar Jamus da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Kafin wannan lokaci, babban abin da ya fi ɗagawa Amurka hankali shine yadda ta gane kuskurenta tun kafin a je ina, na cewar ta yi barin lissafi a farkon fara wannan yaƙin, inda tun farko bata shawarci ƙawayen nata ba gabanin lokacin da za ta tsunduma wannan yaƙi ko kuma gabanin lokacin da za ta kai hare-haren akan Iran. Ta ɗauka yadda ta latsa ta ga jini, haka abin zai kasance. To amma kuma a cikin makonni 2, ganin irin yadda Iran ta zage damtse wajen yin ramuwar gayya akan hare-haren da Amurkar da Isra'ila ke kai mata, ya sa lissafin ƙasashen yamma ya sauya. Idan ba ku manta ba, kusan shekaru 3 zuwa 4 kenan da Amurkar ta yi mujazar shigar da ƙasashen yamma cikin yaƙin babu gaira babu dalili a Ukraine, wanda kuma har yanzu ƙasashen asara suke kan kidayawa ba riba ba. Salo da shugaban Amurka Donald Trump ya bujuro da su na yin abubuwansa gaba gadi ya sa ƙasashen na yamma sun sha jinin jikinsu, sannan kuma suna kidaya ƙwayayensu tun gabanin su shigar da kansu cikin wani cukumurɗa. Mun gani idan kun bibiya a cikin faifan bidiyon da ya gabata, inda shugaban Prime Minister Birtaniya Keir Starmer yake fitowa ƙarara yake shelar wa duniya cewar wannan yaƙin da Amurka take yi akan Iran babu ruwansu, kuma ba za su shiga cikin yaƙin ba. Faransa ta fito ƙarƙashin Emmanuel Macron, su ma sun ce wannan yaƙin da Amurka ta shiga yaƙi ne wanda asalinsa za a iya gudar masa, ganin cewar akwai tattaunawa da ake tsaka da yi wanda Amurka ta sa kafa ta fatali da shi ta kuma tsunduma yaƙi. Don haka ita ma Faransa ta ce babu ruwanta. Bayan Faransa mun ƙasar Italy. Ƙasar Italy ita ma ta fito a cikin jawabin da shugaban Italy ya yi, ya bayyana cewar wannan yaƙin na Amurka ne kaɗai, ba yaƙin Amurka da ƙawayenta ba. Don haka ƙasar Italy ita ma babu ruwanta. Sai kuma muka ji ƙasar Jamus ita ma ta fito ta bayyana wa duniya cewar wannan yaƙin fa na Amurka ne kaɗai, babu ruwan Jamus a ciki. Don haka Jamus ba za ta tsoma hannu ko baki a cikin wannan yaƙi ba. Wannan yana fitar da abubuwa da yawa, musamman idan aka yi la'akari da irin asarar da ita kanta Amurkar take kidayawa a cikin abin da yake ƙasa da makonni 3 da aka fara wannan yaƙi. Tuni dai ana ganin cewar wannan yaƙin da aka fara, a cikin kwanaki na 18 da ake ciki yanzu, Amurka ta yi asarar kimar kuɗi dala Amurka dala biliyan 16 da miliyan 500. Wannan mazajen kuɗaɗe ne wanda ake ganin cewar a cikin ƙasa da waɗannan kwanaki Amurka ta yi asarar su. To ko shakka babu, tuni ta fara ji a jikinta. Kuma ana kiyasin cewar yaƙin zai ɗau ɗuli mai tsaho ana gabatar da shi, tunda a yadda ake tafiya Iran bata nuna alamar gajiyawa ba, duk da dai akwai hare-hare da Amurka da Isra'ila suke kaddamarwa na baya-bayan nan wanda ya nuna cewa sun sauya akalar yadda yaƙin zai tafi. Wannan wani abu ne na daban. To amma kuma me ake ciki game da mashigar Hormuz? Mashigar Hormuz da ta zama cewar ita ce wata kafa da Iran ta riƙa wanda za ta yi holding ɗin waɗannan ƙasashen to ransom, wato ta yi zame musu kikikaka, ta zame musu katankatana ƙadangaren bakin tulu. Babu yadda za a yi da Iran, domin in an karta za a kar tulu, in an batta ma kuma ta ɓata ruwa. To yanzu yaya kenan? Ga kuma hare-hare da ita Iran ɗin take kaiwa Ƙasashen Gulf waɗanda suke makotanta ne, ƙasashe na Musulmi Larabawa. To amma kuma a bayan fage manyan ƙawaye ne na Amurka. Ta yaya suka zama ƙawayen Amurka? Bayan da suka ba da dama Amurkar ta gina sansanin soji a ƙasashensu. To kaka tsara kaka, maji dai magani wa an binne tsohuwa da ranta.